Ko iyayenmu suka yi rashin gaskiya, kan mu yarda mu goyi bayansu. Wannan shine doka ta Ubangijin da ya halicce mu. Mu tsayu akan adalci, mu tsayu akan gaskiya. Allah yana faɗa cikin Suratul Nisa aya na 135, yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti." Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tsayu akan adalci, shuhada lillah, masu ba da shaida dan Allah. Kowaye yayi abu, kowane ne ba, sai ya ce walau ala anfusikum, ko da akan kanku ne, ku yi adalci, ku faɗi gaskiya. Sai ya ce awil walidain, ko da uwa ce ko uba suka yi abu wanda yake ba daidai ba, dole ne a ba da shaida ta gaskiya akai. Wal aqrabina, da dukkan wasu makusanta, masoya, mata ne, ‘ya'ya ne, kowaye, a tsayu akan adalci, a tsayu akan gaskiya. Allah baya goyon bayan rashin gaskiya, baya goyon bayan rashin adalci. Shi Allah ya ci gaba cewa in yakun ganiyan aw faqiran, ko da wayanda za a ba da shaida akan su a masu arziki ne ko matalauta ne, ba ruwanku, kan ku damu, kawai ku ba da gaskiya dan Allah, ku tsaye da adalci dan Allah. Wallahi in yakun ganiyan aw faqiran, in mawadata ne ko matalauta, fallahu aula bihima, Allah ya fi cancanta a riƙe gaskiya a kansu. Fala tattabi'ul hawa, kar ku yadda ku bi son zuciya. An ta'adilu, ku yi adalci, kar ku yadda wani abu ya bijirar da ku akan rashin yin adalci. Wa in talwu aw tu'ridu, kai ko da ko wani labari aka bayar wanda yake ba daidai ba, to ku yi bincike, ku tabbatar da gaskiya, ku ba da shaida dan Allah. Kar ku yadda an tu'ridu, kai au tu'ridu, ku da an bijiro muku da wani abu ne wanda yake akwai alaman, ku yi bincike, ku tabbatar da gaskiya. Fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, domin lalle Allah wata rana ga duk abin da kuke aikatawa zai ba ku labari ya kuma tabbatar da adalci a tsakaninku. Allah ya ba mu ikon tsayawa kan gaskiya ko akan wane ne. Allah ya taimake mu akan imaninmu.